Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin shirin Hikimar Marubuta, inda muke karanto littafin Auren Kwangila wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Abdulaziz ya zaɓi da ya zauna a ƙasa Najeriya akan ya bi iyayensa ƙasar Saudiyya, inda mahaifinsa ya koma da aiki. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Dadi dai ya gyaɗa kansa cikin girmama ra'ayin yaron nasa. Ya ce, "Shikenan Abdulaziz, tunda haka ka zaɓa, mu ma mun amince." Sai a lokacin suka ga murmushin Abdulaziz. Tun a cikin satin Hajiya Maryam ta soma shirin tafiyar su Jidda. Damuwarta ɗaya rashin mai aiki. Jamila ta tafi tun a washe garin ranar da suka yi magana. Ta so a ce da Jamila za su yi wannan hijira mai albarka, ita ma ta samu sauyin rayuwa. Gashi aure ya raba su, yadda ba ta da damar sake zama da ita har abada. Tana zaune a cikin falonta ta kira aminiyarta a nan cikin Abuja, Hajiya Halima, mijinta kwantarola ne na kwastam, ita ta samo mata Jamila. Ta gaya mata tana son mai aiki da gaggawa da za ta tafi da ita Saudiya, an yi wa baban Halim ambasada. Hajiya Halima ta taya ta murna, ta kuma ce babu lokacin da za a je ƙauye a nemo, amma ga tata nan Habiba, jiya jiyan nan aka kawo mata ita, su tafi da ita, za ta nemi wata, ta turo direba ya ɗauke ta. Hajiya Maryam ta yi wa ƙawar ta godiya sosai. Suka yi sallama, ta ce ga direban nan tafe yanzun nan. Alkasim direban Hajiya ya je ya ɗauko Habiba, matashiya ce kyakkyawa, amma ba yarinya ba ce, za ta yi shekaru 29 haka. Sosai ta yi wa Hajiya Maryam, don da alamu za ta yi tsafta da kuzari. Tun a ranar ta soma birge Hajiya Maryam da aiki kamar janareta. Ta gaya wa Habiba maganar tafiyar da za ta yi da ita Saudiya, ko za ta je gida ta faɗa ta kuma yi sallama. Amma sai Habiba ta ce ita ba ta da kowa, ko sunan garinsu ta manta. Daga nan har birnin Sin su tafi da ita ba ta da matsala. Ya kamata a ce Hajiya Maryam ta yi dogon nazari akan hakan, amma da yake a buƙace take da neman mai aikin, sai bata zurfafa maganar ba. Ta yi tunanin wani ɓacin ran ne ya fito da ita daga gida, shi yasa ta ce hakan. Ta sa aka kai ta aka yi mata fasfo, aka haɗa da nasu, Dadi ya karɓa. Dr. Hamza bai fiye son waɗannan 'yan aiki da mai ɗakinsa ke kwasa ba. Takan gaya masa ba yadda za ta yi ne, ayyukan gidan sun fi ƙarfinta, ba za ta iya rayuwa babu su ba. Amma ba sa yi mata girkin da zai ci, ita take yin abinta. Hajiya Maryam ta yi murna sosai da samun Habiba, da alama tasu za ta zo ɗaya, don duk halayen Jamila tana da su, har ma ta zarta ta wasu abubuwan. Bari mu ji to wai shin ma wace ce Hajiya Maryam da mai gidanta Professor Hamza Dakata? Bari mu ji asalinsu. Gidan marigayi Malam Abdullahi Dakata ba ɓoyayye ba ne a unguwar Dakata da ke cikin jihar Kano. Gida ne da ake yi wa kallon babban gida saboda yadda ya wadata 'ya'yansa maza da mata da ilimin addini da na zamani. Sana'ar Malam Abdullahi har ya bar duniya sayar da manya da ƙananan shaddoji wanda yake shigo da su daga Kwatano ya zuba a babban shagonsa da ke kantin Kwari. Da wannan sana'a ya riƙi iyalansa, ya ba su tarbiyya mai inganci da ilimin da ake alfahari da su a yanzu. Malam Abdullahi ya daɗe da rasuwa a lokacin da 'ya'yansa suka kawo ƙarfi. Allah bai yi zai ci gajiyar ilimin 'ya'yansa ba, waɗanda duk sun fito daga cikin mace ɗaya ne, Inna Rabi. Ya rasu ya bar 'ya'ya huɗu, maza uku da mace ɗaya. Babban ɗan Malam Abdullahi shine Atiku, wanda ahalin gidan ke kira Baffa Atiku, mai bin sa Adda Hafsatu, sai Abdulkarim Dakata, da autansu Idris Abdullahi Dakata. Allah ya karɓi ran Inna Rabi, Idris na da shekaru 25. Baffa Atiku, wanda shine ya zamo babba a zuri'ar Malam Abdullahi, shine mahaifi ga Dr. Hamza da suka haifa da mai ɗakinsa Inna Ramatu. Sun manyanta amma ba za a kira su tsofaffi ba. Dr. Hamza kaɗai suka haifa. Mai bin Baffa Atiku a maza, wato Abdulkarim Dakata, a yanzu haka sanata ne mai wakiltar Kano ta Tsakiya, yana Abuja da iyalansa. Adda Hafsatu, ‘ya ta biyu ga Malam Abdullahi, ita ce mahaifiya ga Hajiya Maryam. Hajiya Maryam ɗin ce babbar ‘yarta, sai ƙannenta huɗu mata, Anti Liba, Anti Furera, Anti Mariya, Anti Murja, da autan Adda Ibrahima, wanda ke karatunsa yanzu a Jami'ar Ahmadu Bello mataki na farko. Yana karantar tsimi da tanadi. Lubabatu, Furera, Mariya da Murja duk an aurar da su bayan kammala karatun sakandare. Su da nasu iyalin duk a Kano suke zaune. Autan Malam Abdullahi, wato Idris Dakata, yana karatun likitanci ne a Jami'ar Maiduguri, bai kai ga yin auren fari ba. Yana amsa sunan Uncle Idris daga bakin yara da manyan wannan zuri'a mai albarka.
Adda Hafsatu, mahaifiyar Hajiya Maryam, ta yi aikin gwamnati na tsayin shekaru 30. A yanzu ta yi ritaya bayan rasuwar mijinta. Ta zauna a gida ta rungume 'ya'yanta, kasancewar mai gidanta Alhaji Hassan ya jima da rasuwa. Kenan Hajiya Maryam da Dr. Hamza 'yan uwan juna ne, 'yar mace da ɗan namiji suke. Sun tashi gida ɗaya, sun samu tarbiyya iri ɗaya. Aurensu ba na haɗin zumunci ba ne, shi ya ce yana son ta tun tana ƙarama. Amma ba wanda suka yi wa auren zumunci bayan su cikin zuri'arsu. Kowanne daga waje yake kawo abokin rayuwarsa in ka cire Hamza da Maryam. An yi musu aure tun kafin ta kammala digirinta na farko, shi kuma yana koyarwa a Jami'ar Bayero. Ya samu muƙamin farfesa a shekarun ƙuruciyarsa saboda hazaƙarsa wajen rubuce-rubuce da wallafe-wallafe a fanninsa na political science, wato kimiyyar siyasa. Ya riƙe muƙaman gwamnati guda uku a gwamnatin tarayya kafin ya kai ga samun matsayin permanent secretary na ofishin shugaban ƙasa, wanda abokin mahaifinsa ne tun na ƙuruciya ya ɗauki muƙamin ya bashi. Suka tattara suka koma Abuja da iyalinsa. Gidan Malam Abdullahi ya ƙara yin fice a unguwar Dakata, ko don muƙamin ɗansa da babban jikansa Permanent Secretary Hamza da babban ɗan siyasa Abdulkarim, waɗanda ba dare ba rana duk sanda suka zo garin Kano taimako suke yi wa al'ummar unguwarsu da kewayenta ba na wasa ba. A yanzu haka a cikin gidan marigayi Malam Abdullahi, babban ɗansa Baffa Atiku da mai ɗakinsa Hajiya Ramatu mahaifan Dr. Hamza ne a ciki. Sai Idris, wanda in ya zo hutu gida a ƙarshen kowane zangon karatu, ɗakinsa yana nan a soro na biyu. Adda Hafsatu ma bayan an sayar da gidan gadon 'ya'yanta su Hajiya Maryam an raba musu gadon mahaifinsu, nan gidan ta dawo ta share ɗakin mahaifiyarsu marigayiya Inna Rabi, ta yi zamanta kusa da ɗan uwanta Baffa Atiku da mai ɗakinsa Ramatu. Suna zaman su lafiya, babu yaro gabansu sai autan Adda Ibrahim, wanda ya fara karatun jami'a. Duk da haka baka raba ɗakin Adda da yara, saboda 'ya'yan Silba, Mariya, Furera da Murja duk hutu suna gidan ko ranar da ba makaranta. Adda Hafsatu na baiwa Inna Ramatu girma yadda ya kamata kasancewar ta matar yayanta kuma suruka a gare ta. Amma wani zubin sukan manta surukutar su yi ta harkar arziki da kula da jikokinsu. Inna Ramatu ta riƙe girmanta ta haɗa shi da kyautatawa, don haka ake zama na aminci da kwanciyar hankali da wadata a gidan marigayi Abdullahi Dakata. 'Ya'yansu sun wadata su da komi na rayuwa, sun ɗauke musu duk wani nauyi na rayuwar iyayen nan nasu baki ɗaya. Dr. Hamza ke ɗauke da nauyin karatun Uncle Idris da Ibrahima don ya fi Sanata Abdulkarim sakin hannu. To a ɓangaren Professor Hamza Dakata da iyalinsa, an gama komai na shirin hijirar Ambasada Hamza Atiku Dakata da iyalinsa ƙasar Saudiyya. Washe gari suka wuto gida Kano, babban gidan ya kacame da murnar zuwansu, gashi ya kama Lahadi ce. Siliba da yaransu duk sun zo kamar yadda suka saba duk Lahadin ƙarshen mako. Uncle Idris ma ya zo daga Maiduguri, yana housemanship a asibitin Malam. Iyalin Sanata Abdulkarim ne kawai babu, suna Abuja, kuma dama dai akwai matsala ta fanninsa domin abin a zahiri yake. Babu iyalin da zai yiwu a ce babu ɓaraka ko yaya take a cikinsu. Hakika Sanata Abdulkarim Abdullahi Dakata bai yi sa'ar mata ba. Ko kusa Anti Zuwaira matarsa ba ta so ya raɓi danginsa ko ya wahalta musu, ba kuma ta so su ma su raɓe shi. Da wuya ka gansu a Kano, sai dai ya yiwo waya ko aike. Kowa a cikin zuri'arsu ya kwana da sanin wannan. ‘Ya'yansa ba su saba da ‘yan uwansa ba, sai na mamarsu da yake ita ma ɗiyar wani ƙusa ce a Abuja. Takan ɗan yi zumunci da Hajiya Maryam tunda ita ma mijinta mai matsayi ne kamar su ko ma fiye da su. Akwai sanayya tsakanin yaranta uku, Farhan, Ramadan da Sha'aban, da kuma su Abdulaziz, amma banda na sauran dangi da ke Kano. Gidan ya cika sosai da zuri'ar Malam Abdullahi, mazansu da matansu da 'ya'yansu. Adda Hafsatu da mai aikin gidan na ta zirga-zirga tsakanin madafi, wato kicin, da tsakar gida don haɗa abin da za a ci da rana. Kuma dama kafin su zo labarin abin alkhairin da ya samu Dr. Hamza ya riga su isa. Don haka ana zaune ne a babban falon marigayi ana sallama da juna da hirar zumunci. Dr. Hamza ke tambayar kawunsa Idris, autan su Baffa Atiku, wanda Malam Abdullahi ya haifa a shekarun girmansa, matakin karatunsa. Ya sanar da shi yana housemanship ne yanzu a Kano. Ya koma kan su Lubabatu, ƙannen Hajiya Maryam.
Liba koyarwa take a ƙaramar sakandare da yake NCE gare ta. Ya bata shawarar ya kamata ta tafi ƙaro karatu, wato in service. Hakanan zai ɗauki nauyin karatun. Liba ta ce insha Allah za ta yi amfani da shawararsa. Furera ba ta aiki da yake mai gidanta baya so. Dr. Hamza ya daɗe da bata jari tana kasuwanci, yanzu ma ƙara mata yayi don ta faɗaɗa kasuwancin nata. Murja na yin masters, ta ce a barta ta kammala kafin a nema mata aikin. Ba ta son haɗa taura biyu a baka. Ya gaya gyatumarsa Inna Ramatu da sarakuwarsa kuma uwa a gare shi Adda Hafsatu su zamo cikin shiri, tunda duk suna da fasfot na hajji da umara da yake kai su duk shekara. Da sun samu nutsuwa a sabon muhallinsu zai aiko musu su tafi su ga sabon matsuguninsu. Da dare a ɗakin Adda Hafsatu, ita da babbar ɗiyarta Hajiya Maryam suna hirar sallama irin ta ɗa da mahaifi. Adda ke tambayar ɗan gaban goshinta wato Abdulaziz bata gan shi tare da su ba. Hajiya Maryam ta faɗa mata duk yadda suka yi da shi da amincewa da babansa ya yi ya mai da shi makarantarsa ta kwana, wato Regent, a Abuja kafin su taho Kano. Adda ta yi dariya ta ce, ɗan baiwa kenan, mai ra'ayi da aƙida ba irin na kowa ba kamar kakansa. Ni ina kika samo sabuwar mai aiki ne? Ina Jamilar? Kyakkyawa da ita kamar ba mai aiki ba. Da ganinta Bafulatana ce, ke kan ba kya gajiya da canza masu aiki. Adda, Jamila ta yi aure, kuma Adda masu aiki ba sa zama ne. Kowace sai an saba da ita sai ta ce ga uzurinta za ta koma gida. Ita wannan ɗin tare za ku tafi da ita Jiddan? Eh Adda, gara in ɗau ta gida da in je can in nemi mai aiki takari. Da yawansu ba su da amana, kuma yawancinsu ba mutanen kirki ba ne, kuma ba su da takardar shaidar zama, wato igama. Har yanzu kina nan da halinki na saurin yadda da mutane Maryama, da za ki ɗauki wadda baki san asalinta ba ki tafi da ita inda ke ma baki da kowa? Ba kya faɗa a nema miki cikin dangi tunda babu wanda zai samu wannan damar ya ce a'a. Hajiya Maryam ta girgiza kai da sauri tare da gyara zama. Adda, bana so jini na su yi min aiki, saboda hali irin na ɗan adam. Ɗan uwanka in ya zama mai aikinka baka da sirri a dangi, kuma ko me zaka yi masa ba zai gode ba. Barni dai da baran. Ki kwantar da hankalinki akan Habiba Adda, wallahi haka nan naji ta kwanta mini a rai tun ganina da ita na farko. Baki ga yadda take kula da yara ba bilhaƙi, ga zafin nama da tsafta. Adda ta gaji da koɗa Habiba da Maryam ke ta yi tare da cewa, Allah ya zaunar da ku lafiya da juna, ya kaɗe sharri, ya haɗa ku da alherin da ke tare da ita. Amin da addu'o'inku gare mu Adda, ba za a cutar da mu ba insha Allahu. Adda ta janyo katuwar Ghana must go ta ajiye mata a gabanta, tana faɗin tanadin tafiya ne ta yi mata na kayan girki, yaji, daddawa, kuɓewa busasshiya, busasshen kifi, kayan ƙamshi na gargajiya, kuka da sauransu. Ba ƙaramin daɗi Hajiya Maryam ta ji ba, wani abu sai mahaifiya. Ta yi ta godiya tana ƙara son addar tata a zuciyarta. Washe gari suka kamo hanyar Abuja cike da kewar gida, iyaye da 'yan uwansu. Ranar Asabar 2 ga watan 2 na shekarar 1996, Ambassador Dr. Hamza Atiku Dakata da iyalinsa suka ɗaga ƙasar Saudiyya. Ko da jirgi ya sauke su a birnin Jidda ba su shiga gidansu ba, wucewa suka yi Madina suka fara aikin umara. Habiba ta kasa gaskata abin da idanunta ke gane mata, wai yau ita ce a kabarin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko da wannan ta tsira kaɗai, ta san Allah ya fara yi mata sakayya ne akan abin da ya rabota da gida. Ta faki idon Hajiya Maryam ta share hawayen da suka zubo mata da ta tuno ƙananan 'ya'yanta. Kwanansu 5 a Madina suka nufo Maka suka cika umararsu. Sannan suka wuce Jidda inda gidansu yake a unguwar Albasatin. Ambasada ya shiga sabon ofishinsa a ranar Litinin. Aikin Habiba a gidan ambasada kullum shine kafin Dadi da Hajiya su fito ta shirya yara shirin zuwa makaranta. Sunan makarantar da suke zuwa Hala International School. Direba ya ɗebe su zuwa makaranta, har Halim shi ma an sanya shi ajin rainon yara. Daga nan ta ɗora wa Hajiya sanwar safe kafin ta fito ta ƙarasa. Ta share ko ina na ƙayataccen gidan duk da yana da girma. Habiba ba ta da raki, in ta tashi da asuba ba ta komawa barci sai ta yi mopping ko ina. In mama ta sauko ƙasa ta kama mata su haɗa breakfast, wato karin kumallo na Dadi. Na yaran ita Habiban ce ke yi, ta kwashe ta jera a teburin cin abinci, ta gyara ɗakin yara, ta tattare kayansu da suka wargaza, ta wanke duka bayin gidan, wato toilet. Amma banda na Dadi, wannan mama ce ke yi da kanta. Sannan ne za ta wuce ɗakin ta ta yi wanka.
Mai sauraro, a nan za mu gintse shirin namu, a tara da mu a shiri na gaba.